إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 3 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 20 ga watan 7 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 548, 548 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin abuka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi, shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani ya assasa a wannan gari don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah da nufi. Kafin fara karatu akwai tambaya kama haka. Wannan ce, malam, mutum zai iya yin shafaƙi da wutiri bayan kiran assalatu idan mutum bai samu yi da daddare ba? Zai iya yi insha Allah. Shafa'i da wutiri bai samu ba aka kira assalatu. Mu anan aka ce assalatu shine kiran sallan farko ko? To in dai wannan ne, babu shakka zai iya yi. Amma in an riga an kira sallah na biyu, to abin da ya fi dacewa bari sai da rana sai ya rama. In bayan rana ta fito ta ɗaga, to sai ya rama wannan shafa'i da wutiri din. Sai dai anan kuma ba maganar wutiri, sai dai raka guda huɗu. An fahimta ko? Idan har an kira sallah na biyu, to abin da zai shigar da shi shine raka'atul fajr da sallah asuba. Bayan rana ta fito sai ya tashi, in raka uku yake kawai, shafa'in raka'a biyu, wutiri raka'a ɗaya, to sai shafa'in wutirin sai mai da shi raka'a biyu shi ma. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma as-salatu aka kira, kiran sallan farko aka kira, ba na biyu ba, to in ya tashi zai yi shafa'i da wutirinsa, babu komai. Tambaya ta biyu, malam, me hukuncin wanda ake bin shi bashi bai sani ba? To ban gane da ake bin mutum bashi bai sani ba. Ku taya ni fahimtar wannan tambayar kafin ba da amsa. Ana bin mutum bashi bai san ana ban shi ba, to ba shi ci bashin ba kenan koko?
Ce na sallah ne ko na kuɗi?
Kuɗi dai zahiri ka jan bashi kuɗi kenan ko na haƙoƙ. To wannan tambaya dai bata bayyana, ni na ban gane fuskanta ta nufa kai tsaye sosai ba. Ina fatan fahimta. Amma har in zai yiwu abu mutum bashi, ai Allah bai kama mutum da abin da bai sani ba. Abin da ya kuskure ko da mantuwa ko barkata, ba a kama mutum da wannan laifi din. Amma dai abin da kamar wuya a ce ana bin mutum bashi bai sani ba.
Ko dai ya manta.
Ana bin ka bashi kai baka san ana bin ka ba, ko ana bin ka ka manta.
Kaman yaya?
Kamar misali, kila ya zama mutum ba mazauni ba ne, yana tafiye-tafiye, kila ya ce iyalin shi za su iya karɓar kaya a wajen mai sana'ar abinci, hatsi ko provision ko abin da ya kama da wannan. In ya dawo ya balance.
To ai kaga wannan ba zai a ce bai sani ba.
A'a, Eh, shi ne misali idan ya dawo zai zo ya tambaya nawa ne aka.
Ko? To ai kaga wannan yana da wakili.
Na.
Wakilin shine a madadinsa wanda ya ansa din, misali mata ta ansa, kaga ta ce wakilinsa a wannan wajen. To kaga ba za a ce bai sani ba wannan, dan dole wakilin ya zo kuma gabatar mai gashi gashi ga yadda ake abin nan.
A irin wannan tafiyar malam, yakan faru ɗin ya zama na shi an karɓa bai sani ba, su kuma wakilan nashi sun manta ba su gaya mishi. Sai daga baya sai ya bayyana cewa shi mai kayan yana bin shi, ya ce mishi yana bin shi bashi kaza, shi kuma ce ai bai sani.
To in har wannan sura tana faruwa, na farko dai in wani kauke ci bashi ya ci maka bashi, kuma ina ganin akwai sakaci babba a gida irin wannan, kuma a ce mutum an ci bashi a gidan shi bai sai, musamman a wannan rayuwa da muke ciki, a ce an ci mai bashi, an je wajen mai shago a ci bashi kuma ba tare mai gidan ya sani ba, to kaga wata ko za a sha mamaki kenan. To amma in ma hakan ta faru, shin bai sani ba, to in ya dawo sai sani sai ya biya mutane din, an tabbatar da bashi din. Shi ma wannan tambayar irin shigin irin waccan ce. Mutum ne ake bin shi bashi ya manta, kuma wanda ke bin shi bashin ya ƙi tuna masa. To amsa shine tun da ya manta, lokacin da ya tuna sai biya bashi din. Ana bin ka bashi amma ka manta, sanda ka mantuna sai ka biya bashi din. Shi kuma wannan bai kyauta ba da ya ƙi tuna maka. Ina fatan fahimta, haƙƙinka ne a matsayinka na musulmi ya tuna maka yana bin ka bashi. In ko mugunta ce dan ka mutu ka je lahira ka sha wahala, to shi ma akwai matsala tare da shi a wajen Ubangiji. Allah kiyaye. Tun ba manta ba, muna cin kitabu babu bayanin auqatin lati nuhiya anis salati fiha, har lokutan da aka hana sallah ciki. Muna karatu kan hadisin Amr bin Abasa wanda sahabi Abu Umama roto daga wajensa. Mun karanta hadisin, dogo ne. Malam Muhammad ibn Alam Adam al-Ethiopi, Aliyu ibn Muhammad ko Ali Adam al-Ethiopi, yana kwadda mana fa'idoji daga cikin wannan littafi nasa Al-Baharul Muhit Sajjaj. Mun zo kan fa'idar da malam ya ce a cikin hadisin akwai annahayu an mushabahatil kuffari fi ibadatihim, hani game da kamanceceniya da kafirai a wajen ibadunsu. Ina fatan fahimta. Je mun ɗan tsokaci a kai cewa hatta irin wannan abin da ake na Happy New Year yana ga cikin kamanceceniya da ake da shi a cikin mu'amala. Mun faɗi cewa mushabaha da kafirai tana ɗaukan fuskoki kaman uku: ɓangaren aƙida, ɓangaren ibada, ɓangaren mu'amala. Duka baya halarsa mutum ya kamanceceniya da kafirai. Ina fatan fahimta. Sannan al'imam Ibn Taimiyya a cikin littafinsa Iqtida'u Siratal Mustaqim ya yi dogon bayani cewa ba wai sai kai nufin mushabaha da su ba ne mushabaha, da mujarradin kayi sa shi kenan kayi mushabaha din. Misali ne kawai sai bature ya zo ya sa malin malin da riga da wando da hula ƙube, ai ko bai ce yayi kamanceceniya da Hausawa ba, ai dai yayi kamanceceniya da su din, ko da ba da ni haka din yayi ba. To an hana irin wannan a cikin shari'a musulunci. Allah samu ba a sharaɗin cewa wai sai in kai da niyya kai, don zai iya cewa shi ai ba haka ki ba nufin shi kenan ba. A da ka ɗauki abin da suke ɓanta da shi kai, to ka zama mushabe ko mutashabi, ka mai ƙoƙarin kamanceceniya da su kafarai, bai halarsa ba. Allah shi kiyaye. Kuma aje muka yi tsokaci kan maganar abin da mutane suke na happy birthday ɗin nan. Mata mu happy birthday muka ce shi ma daga cikin kamancece na mu'amala ta kafare da mutane suka koya, wanda wannan shi ma ba daidai ba ne. To haka hatta days da ake da su a duniya, za ka ce women days, women day, children day, workers day, Independence Day, Democratic Day, Fruit Day, Yarba Day, Hausawa Day, Fulani Day, duka wani suna ga cin bukunkunan da ma anzalallahu biha min sultan, bai halarsa an gaiba. Kaga hatta makarantun da aka fa da sunayen musulunci na bokon mu, sai ga suna abin na burge su, suma za ga suna wannan days days din suma. Wannan duk ba daidai ba ne, jama'a. Biki sai wanda shari'a a musulunci annabi ya kiyakace bikin da aka yi. Allah samu fahimci wannan abun. Da haka a kiyaye makarantunmu na boko na islamiyya da muke budewa, mu kiyaye cewa mu ringa ɗauko wannan days days ɗin muna yi. Na ce har masu addini ma za ka sama faɗa cikin wannan lamarin. Makaranta ce an buɗe ta boko da Islamic background, amma sai ga kuma suna ɗauko wani abun suna yi, har da irin balon-balon nan daga an sa ranar days ɗin, kaga sun sa da wani zane-zane ke duk wannan kamanceceniya da su ne, jama'a. Kuma da ya kamata musulmi su guje shi. Allah samu dace. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadisin, annahyu anis salati fi waqtil gurubi, hani game da yin sallah a lokacin da rana take faɗuwa, lil illatil mutaqaddima, saboda illar da ta gabata, fi dulu'i, lokacin fitowar rana, a lokacin shedan ke kafa kansa dan a mata a mai sujuda. Malam ce wa qad taqaddama bayanu ikhtilafil ulama fi hukmi salati fi hadhihi al. Bayanin sabanin malamai ya gabata game da hukuncin yin sallah a wannan lokuta, wa tarjihul qawl bi jawaz zawatil asbab, sannan da rinjayar da magana cewa ma sallolin da suke da sababi babu laifi a yin sa a wannan lokaci, jam'an bainal adillati, dan a haɗa dalilan waje ɗaya. Fatabassar, wallahu ta'ala alam. Wannan an gabatar da bahasi akan matsalas. Na gaba lai cewa min daga cikin fa'idojin bayanu fadlul wudu'i, akwai bayan na falalar alwala, wa annahu mukaffiratiz dhunub, cewa alwala kuma tana ga cin abubuwan da ke kankare wa musulmi zunubansa, musamman ma alwalar da mutum ya yi ta tare da ikhlasi da halarto da aniya a cikinta. Allah san fahimci wannan abin. Wa minha, daga ciki, in za ku tuna annabi yana cewa in mutum ya yi alwala, mun kanta a baya ko mun kanta ko ana hadisin cewa zai tashi mene ya wanke dukkan zunubansa da ya samu a ciki. Wallahu musta'an. Wa minha, daga ciki akwai annafi dalilan limadhhabil ulama kafatan annal wajiba ghasl qadamaini. Ciki akwai dalili na mazhaban malamai gaba ɗaya akan cewa idan mutum ya zo Allah, wajibin da ke kansa shine wanke kafafuwansa, khilafan lishi'a, saɓanin 'yan shi'a, haithu qalu, inda su cewa suka yi alwajibu mashuhuma, wajibi shine a shafi kafafuwa ɗin. Kun fahimci abin? Ma'anan in an zo alwala wajibi a wanke kafafuwa. Haka malamu sun suka tafi akan haka gaba ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan abin. To amma sai dai a wasu hana yanayi da shari'a ta keɓance. Misali, idan mutum ya sa kuffi ko ya sa takalmi irin su kambas, ya sa safa, to wani ana shafa lokacin da kafar abu a fili take ba, kuma an yi alwala kafin a sa, wannan daban. Amma kafa tsirararta ba shafa ake ba, wankewa ake. To shine malam ce sabanin yan shi'a. A wajen yan shi'a an zo kafa, wato ita shafarta ake ba wankewa ake yi ba. Kun banci abin ko? Wannan sabanin abin da malamai suka tafi da shi. Sai kun malam ce walibin jaririn, hakan nan kuma sabanin Ibn Jarir a cikin Ahlus sunna din, haythu qala, da ke cewa huwa mukhayyarun, musulmi wa an bashi zaɓi wajen alwala, ko dai ya shafi kafar ko ya wanke. Sai malam ce wali ba'd zahiriya, kuma sabanin wasu daga cikin yan mazhabin zahiriya, haythu qalu, suka ce yajibul ghuslu wal masu tabija, sai a wajibi ne a wanke kafar kuma wajibi a shafa, duka hada za a yi. An fahimta ko?
Bayyana Nawawi, kamar da Imam Nawawi bayanin sa a baya. Allah samu dace. To magana gaskiya shine an zo kafa sha wanke ta ake, ba shafa ba. Alhamdulillah, mu a ƙasar nan ba mu da wannan masifa din, sai da yan shi'a. To Allah sai ya sa ma yan shi'an ko sallah ma ba damun su ta yi ba, ba ma wata sallah suke yi ba. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Na 12, malam ce bayanu fadli salati ba'da al-wudu'i, bayanin falalayin sallah bayan an gama alwala. Duk sanda kai alwala, na farko a shari'a ana so idan alwala ta kare ka ɗora wata. To duk sanda kai alwala ana so kai nafila. To kuma in kai nafilar ana so kai, shine fa'ida ta gaba, shine hudurul qalbi wal ikhlas. A sallar ka halartu da zuciyarka, ka gane cewa kana gana da Ubangiji ne da ikhlasi. Wanda idan kai irin wannan sallah din, kun ji abin da annabi ya ce, zaka tashi fes kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka, ba wani zunubi a gare ka. Allah sa kun fahimci wannan abin. Malam ce na gaba, mashru'iyatul istithbat fil akhbari, shar'ancin neman tabbaci a wajen labaru. Idan aka ga maka magana, shari'a ta kwadaitar da cewa ka nemi tabbacin wannan magana tukuna. Wa in kana al-mukhbiru sadiqan, ko da bai ba da labarin mai gaskiya ne, babu laifi a nemi tabbacin maganar. Kaka ce habawa ne yanzu ka yarda da ni ba, kamar da shi Amru bin Abasa, ina fatan fahimta, da Abu Umama ya tambaye shi ya bashi jawabi. Abu Umama ba yana tsammanin Amru bin Abasa zai ƙarya ba ne, amma dai yana neman tasabbuti ne, shi kuma sai bashi ba zai bashi tabbaci a kai. Da haka ba laifi haka insha Allah ta'ala. Me yasa za ka yi tasabbuti? Sai ce id rubama yatrau lahu nisyanu, don mantuwa ta ya kawo mutum. Allah samu dace. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadisin, anna fi kalam Amr bin Abasa huna ma yadullu ala anna al-hajata rubama hamalati shakhsa ala tazyidi fil khabar. Wannan hadisi na kantar da mu cewa kaga kenan wata buƙata ta daban tana iya sa mutum ya ƙari ko rage a cikin mene, a cikin labarin da yake barwa. Kun gane? A ina za mu gano haka? Inda cewa ne shekaruna sun ja, ajalina ya kusa, ƙashina ya rauni, banda buƙatar sai ne ƙari akan maganar manzan, sai na manzan Allah ƙarya. To kaga wannan wasu yana ishara kan wasu irin wa'annan, in ba wa'annan abubuwa din ko ta manufa tana iya sa mutum ya mene, ya ƙari akan labari da je. Allah sa kun fahimci abin. Sai ce kamar tala ala ba'd al-wadda'ina annahum zadu ala al-ahadith ma laysa fiha, kamar da yake an tsinkayo haka ga wasu maƙaryata masu ƙirƙiran hadisi su faɗa. Kun sa akwai wanda suke kiran hadisi su faɗa, kuma har yanzu mutane suna da irin wannan abun. Wancan da malamai suke yi, amma jahilai ma suna yi. Kawai sai ya ce mace, malam to ba annabi ya ce kaza da kaza ba? Da za ka ce malam ka ce annabi ya ce, sai kuma ka shiru. Ina fatan fahimta. Da ka ce a wani littafi zai ce kai wallahi dai manta ne malam, ko sai ga yana ƙwarin kawo excuse, amma da fa ya ga maka ya ce annabi ya ce. Kun ci abu? Na taɓa tsara wani mai sallan magani yana cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce kwana 40 bai sabis ba ya yi kaza da kaza da kaza, duk wanda kwana 40 bai wanke ciki ba, duk wanda ya kwana kaza, yana ta lissafawa. Ina fatan fahimta. Allah ya sa kuma ba kasa ya sa ba, yana faɗa da lasifika ne. Na algafata mai magani ce ina, na ce ni tambaya nake da ita kafin sai magani. Ce to madalla. Na ce na ji ka ce annabi ya ce kaza da kaza, ya ce haka a wani littafi? Sai kuma sai shiru. Ina fatan fahimta. Sai ya turus. Na ce ai kaga ba zai wa annabi faɗi wannan ba kuma ka zo da maganin ba mu siya ba. Amma ina san tabbacin a ina ne annabi faɗi wannan karatun. Sai gaskiya shi ne bai sani ba, ya ji ana faɗa ne shi ma. Kun fahimta? To Allah ya sa mai kyan kai ne ce kaga wallahi gar ka din sallan magani gaba ɗaya da kan ga annabi ƙarya dan zaka shiga wuta. Ga abin da annabi ya faɗa, wanda ya mun ƙarya da gangan wuta zai tafi. Daga yanzu ka sake wannan tallan da wannan wa'azin ka zama maƙaryaci.
Kai wa annabi ƙarya. In da kuskure, to yanzu ganganci za ka yi. Da haka ka kiyaye kai tallan maganinka. Wannan ba zai hana Allah ya baka arzikin ba. Ai ku masu magani kun san wanda kuke na tallata maganinka. Kana da kalmomi za ka yi wayo jama'a, wannan magani an jaraba an gani, na je Lagos an jaraba an gani, ko haka ba? A Okoyi ma haka aka jaraba a gani. Bayan na baro ta na zo Oshodi, nan ma sun biyo ni. Duk ba haka ake ba? Yawwa, duk sai ka rawaje maganin naka da wannan, amma ka ce annabi ya ce haka, wani ma sai ce maka Allah ne ya ce. Da haka ku kalli wannan yan fim ɗin Hausa ɗin nan, suna da wannan gararumar nan su ce annabi ya ce, ai Allah ma ya ce. Ina fatan fahimta ko menene ma kaza da kaza, suna samun irin wannan magana ɗin. Kuskuren jama'a, ƙara hadisi na manzon Allah ko ƙara magana, ballantana abin ma da ba fa ƙari ba, ka ƙirƙiri ƙarya zalla sabuwa fil kamar ƙala manzon Allah sallallahu alaihi. To a da an samu alwada'una, masu ƙirƙirar ƙarya. Malamai suka ce kala kala ne. Akwai waɗanda masu ƙirƙirar ƙarya ɗin, ina fatan fahimta, kala biyu ne. Akwai masu na addini, akwai kuma masu saboda mene? Eh, saboda neman duniya. Akwai kuma masu saboda mene? Nasara ra'ayin ƙasada. Walwadi'una fil hadisi ba'dhum liyufsida dinan wa ba'dhum nasar ra'ayin ƙasada. Masu ƙirƙirar ƙarya wasu suna so su yaɗa addini, kan amu abin nan Nuhu ibn Abi Maryama ya ƙira hadisi, duk wata sura ya ƙirƙira mata hadisi, ya ce to in kanta zawaka ba za ka yi talauci ba, duk ka kanta zawaka da dare ba ka yi talauci ba, idan kana karanta nun wal qalami ga falalata. Kowace sura kusan ya ƙira mata ƙarya. Da aka tambaye shi, ala gafa ta malanu, wannan hadisai da ka ce wannan da ka kawo na wannan cewa kaza kaza ɗin nan, da Allah da waye baka wannan hadisin? Tun lokacin zaka ba da haddasa la fulano, an san fulano ɗin nan wane ne shi, an san ɗaliban shi, an san hadisan shi kuma. Ka fahimta? Dan ba ka ga mana sabon hadisi ba, an san hadisin Abdullahi dan Mubarak, an san hadisan shi, an san Shami, an san Hijazi, an san kaza. Kai, alheri Allah kan malaman hadisi. Ina fatan fahimta. Humur rijal da gaske. Da haka to in ka ce haddasana ne, ai an san wanan nan, gaya mana shi wane, to mun san shi. Da haka da aka tsare shi sai ce shi kawai ya ga mutane sun rakwarkwa da karatun Alkur'ani ne, shine sai ya ƙirƙiri wannan saboda ya motivating, kun gane, ya zabarar da mutane su ringa kanta wannan surori din. Amma shi ba ya nufin yawa annabi ƙarya ba ne. Da aka ce bal lam nakdhib ala rasulillahi innama nakdhibu li rasulillahi. Allah sa kun gane larabcin. Wai ba annabi suke wa ƙarya ba, suna ƙarya ne dan manzan Allah, dan ci gaban addinin manzan Allah suke. La haula wala quwwata illa billah. Wannan uzuri ne? Sunanta menene? Ƙarya ko? To annabi kuma ya ce duk wanda ya yi min ƙarya wuta zai tafi. To akwai masu wannan saboda addini. Akwai wanda su ƙirƙiri wata abu su faɗi falalar wani abu wai saboda suna gaito mutane zo su ringa wannan aiki din. Ba a addini da haka jama'a, ba addini da ƙarya. Ana addini kaɗai da abin da manzan Allah zo da shi, kaɗai da abin da manzan Allah shi kaɗai shi ake addini jama'a. Duk wani abu da ya zo bayan manzan Allah ba sunan shi addini ba. Allah ya cika Imam Malik ya ce duk abin da bai zama addini a wancan lokacin manzan Allah na raye ba da bayan sai ce to kuma ba zai taɓa zama addini nan gaba ba. Kun gane abin kuwa? Shi sa duk waɗannan ɗariƙun ko duk ƙarya ce, ba yadda aka dan ba addini ba ne a wancan zamanin. A zamanin manzan Allah, zamanin salafus salih, ba su taɓa zama addini ba. Ba yadda za a Tijjaniya ta zama addini, ko da an ce mata sunanta addinin musulunci. Mu kanmu a waye yake? Dan an nemi ƙarya an makala, an mata fenti, an sa mata gazar jagira, wannan ba zai canza mata sunanta ƙarya mu a wajenmu. Ba ka ganin munafukai haka suke yi? Su nemi abu su canza mai suna. Ina fata dan su rawaje abin nan, su kalli mu sai mufsiduna, su kalli kuma su sai muminuna. Suke canza abubuwa, su ce su masu gyara ne, musulmi ne masu ɓanna. Su cancanza abu suna su rawaja shi kamar da ake a duniya yanzu. Ina fatan fahimta. Saban Allah sai a kira shi mene? Karo sai a ce da ita mene? Mai zaman kanta. Saboda a cikin lafazin da shari'a ta bata na karuwa menene? Akwai tamfir.
Akwai kyama. In aka ce wance karuwa ce, sai ga kowa na kyamata. Amma sai aka ce a sai dai a ce mai zaman kanta. Giya maye ko sai a ce kaka ce da ta giya maye, sai a ce mata rest, abun hutu. Ina fata an fahimta. So wayannan suna kamar demokuraɗiyya, sai a ce mene kuma, wato yancin ɗan adam. Siyasa na yancin ɗan adam. Fitan mata da tabarruj sai a ce da shi mene? Right. To duka su wannan sunaye ne aka sa dan a rawaje mene? Ƙarya. Ita kuma gaskiya kuma sai an gabata suna na tada hankali. Wayannan kuma sai a ba suna mene? Mai daɗi. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan bai canzawa abu suna. Da haka idan kai ƙarya ka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan ta ƙarya, ba ta canza suna ƙaryata, ko kai dan manzon Allah ko kai dan haka ba bai halarsa, bai halarsa. Ai ko da ƴan ɗariƙuna sun ce su addini son manzon Allah, za a kalli abin ya dace da abin da manzon Allah ya zo. In bai dace ba, sunan shi ba addini ba jama'a. Da haka dole ya kawo muku addini, ya kawo muku a cikin Qur'ani, ya kawo muku cikin Bukhari, a Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, littafan da suka gabata wanda aka san su ne ake musulunci a kawo cikin wannan. Amma dan mutum ya ɗauki wani hadisi ko ta aya bankara ta, wani ba zai, in ka bankara ma za mu ce alhamdulillahi littafsiri rijalun wa haka za lil ahadith nabi sallallahu alaihi wasallam rijalun aidan, suna da mazajen su. Sai a ji a tambaye su haka hadisin yake. Ina fatan fahimta. To wasu daga cikin makareta kenan, ɓangaren addini kenan. Sannan akwai wasu kuma su ba wai abin da suke ba ne, sun takure masu ne ana tattaunawa mazhaba kaza da mazhaba kaza. In aka zo ana tattaunawa, wannan ya ga za a kada shi, sai ya ƙirƙiri hadisi saboda ya kai ra'ayin mazhabarsu. Ina fatan fahimta. Kamar hadisan da ake ta jinginawa Abu Hanifa shine wane ne, yan Shafi'a sun kira Abu Hanifa hadisi, yan Shafi'a sun kira Shafi'i, yan Hanafiya sun kirkira, kowace mazhaba ta kira ta nata hadisan na ƙarya sun na sa shugaban mazhabarsu. Ina fatan fahimci wannan abun. Ku duba muqaddima ta sifatu salatin nabi, duk Albani ta tattauna cikin irin wannan matsalolin. An fahimci wannan abun ko? To akwai masu ra'ayi, hakan nan ra'ayin siyasa ma yana sa ƙirƙarya. Ina fatan fahimci wannan abun. Shine mutum yana siyasa ɓangare kaza, Alawi ne, wannan wata siyasa ce da yanzu ta mutu dai, ba da dai tasiri sosai a duniya. In aka ce Alawi, ɓangaren gidan sai na Ali dan Abi Talib kenan, Alawiyuna ko Umawiyuna suna da hadisan suka aka kirkira aka danganta nuna falalarsu. Ina fatan fahimta. Abbasiyuna su ma akwai nasu, Khawarij akwai nasu ƙarya da suka kingira suka danganta, kowanne ɓangare akwai nasu wannan abin. Duk nasa ra'ayin ƙasa da wani ƙoƙarin taimakon ra'ayi ne sai a ƙirƙiro hadisi manzon Allah abin nan. Allah shi kyauta. Shigen shi ne ke faruwa a irin wannan zamani din, sai a samu ɗan siyasa saboda ana takarar siyasa, a samu wasu malamai suna ƙoƙarin kawo karatu suna inganta wannan da wannan karatu din. Ko kuma ɗan siyasa ya ɓanna, a samu malami ya justifying ɗin ɓanna ita ce daidai da kuma sunan malinta. To wannan yana ga cin ƙarya a cikin addini. Ina fatan fahimci wannan abu. Wasu kuma a ba wai wannan ba ne ke sa su kawai. In ana za a ga laɓe hadisai ne a yabe shi da su, a mai kwarza dan ya ba da kuɗi. Shi ne malam zai kawo misali, saboda a biya kuɗi suna wannan. To amma sai malam ce wa sharruhum sufiyatun, mafi sharrin masu annabi ƙarya su ne 'yan ɗariƙa. Kuma ka san me wannan karatu? Imamu Suyuti ne wanda suke cewa nasu ne a cikin alfiya ta shi. Imamu Suyuti sun ce nasu ne ko ba haka ba? To na'am, to shi ya kawo wannan magana ce mafi sharrin su su ne sufaye wallahi. Qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u, sun kirkiri hadisai na ƙarya sun zuba ko kuma suna nufin Allah ba su lada. Sannan sai danginsu 'yan Shi'a, ina fatan fahimta, su ma cewa suka yi, kai mu fa muka ga matsala za ta yi abin da ce sai mu ƙirƙira hadisi kawai. A take ana nan ana tattauna ana so a ce kaza, suna ƙirƙira hadisi a lokacin su faɗa. Kai da ka ji karatun Zakzaky ko ka ji nan Shi'a, za ka ji abun ban mamaki.
A ce annabi ne faɗa kuma. Ba kwa jin wani karatu na Zakzaky yana cewa wai da halinta Allah annabi Ibrahim bai kai Aliyu dan Abi Talib ba. Bidiyo na kan YouTube. Annabi Ibrahim bai kai Aliyu dan Abi Talib ba. Annabi Musa bai kai shi ba. Annabi Nuhu ma bai kai shi ba. Annabi Musa bai kai shi, Annabi Isa bai kai shi ba. Sai wa ya rage kenan? To me ya karasa karatun nashi? Sai ya ce kai in ka so ka ce ma duk halitta Allah ba a yi irin Aliyu dan Abi Talib ba. Ba kai kuskure ba. Kaga can da ya san akwai danja a wajen. To da yake mai yawa ne sai ya shigo da shi dimnan a dunkule, shigo da manzo Allah ciki. Kuma suna da wani aqida gurabiyya a cikin mazhabin aqidar Shi'a. Za mu dawo muku da katin a shari'a insha Allah very soon, wanda nan ne a tattake fili akan irin wannan matsaloli din. Akwai jam'in, akwai aqida gurabiyya wasu ke ganin Aliyu ma ai shine ma manzon, kuskure mala'ika Jibril yayi. Ina fatan fahimta. Dan haka da malam ce wa sharrun sufiyatun qad wada'u mutasibin al-ajra fi ma yad'u. Haka nan al-imam al-qadi Abu Qadi al-Qadi Iyad mai Ashifa, a cikin littafinsa shi ma da ya kawo irin waɗannan makaryatan sai da kawo sufaye 'yan Shi'a, kuma shi ma sun ce nasu ne. Da haka sai karanta wace irin sufanci ake a Najeriya ne ma tukuna. Ina fatan fahimta. Dole suke cewa nasu ne, ga sun rubuce-rubucen suka ku duk karanta Ashifa ku gani maganganun da Alqadi Iyad akan sufayen nan. Kaka ce wai Ibn Taimiyya, yanzu na baka reference da wanda suke dangantuwa zuwa gare su ne. Shi ko Shekul Islam Ibn Taimiyya dama cikin Majmu'ul Fatawa ai kuma ya rugurgu da su akan wannan matsala din. Don haka wai daga cikin usurun da suke masu ƙarya, masu yi wa manzon Allah ƙarya, amma dukkan su wanda bai tuba ba, wallahi tallahi annabi ya ce shirya mazaunin shi a gidan wuta. Da haka ta kai da kake karantawa, kana karanta a islamiyya ko a makaranta mata aure ko mene, ka san me kake faɗa. Kakkai da ko manzon Allah ƙarya sallallahu alaihi wasallama. Allah sa kun fahimci wannan abun, Allah shi kiyaye. To malam sai yake cewa da yake bayan cewa wani ra'ayi na daban yakan kai ɗan adam yayi ƙari akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar tuli ala ba'd al-wadda'ina, kamar yadda aka gano wani cikin masu kiran hadisi suna sawa annahum zadu alal ahadith ma laysa minha, wanda sun yi ƙari a cikin hadisan manzon Allah wanda ba su kaga wannan ma akwai hadisin amma me suka yi, sun yi ƙari ne, amma dukkan su sunan su makareta. Liyatakassabu bi zalika amwal al-umara, dan su ci dukiyar sarakuna da wannan hadisan nasu wa gairin da wasunsu. Ina fatan fahimta. Kamar labarin da nawa kodan nan, ɗalibi ne ya dawo jami'ar islamiyya ya je karatu, ya je ya buɗe wuta da aƙida yana wa'azi, da talauci ya ɗan buge shi faɗa Abuja. Da ya je Abuja kuma shikenan yana sai Allah ɗashi da manyan mutane. To wai abokin shi ya je ziyartar shi fa, shi ne wai sai yake cewa aje za a samu kuɗi wajen alhaji. Ana zuwa kuma kafin alhaji ya fito hajiya ta fito, kawai zube ƙasa ko. Shi kuma wancan da yake sabo ne bai san Abuja sosai ba sai ya tsaya kyankyam. Hajiya ke cewa to wannan ya ka zo mana, wani irin mutum ne wanda bai san kiman mutane ba aka zo masa da shi. To shi wancan da zube har ƙasa ɗin, tsakanin da Allah ba zai ƙirƙiran hadisi don ya samu shiga a wajen nan ba? In hajiya ta yi ƙarya ba zai ce gaskiya ba ne? Wallahi an taɓa a gabana na ga wani alhaji yana tashin alhazan takan shi yana ba mutane kuɗi, ya shirga ta, wani kuma ya ce gaskiya ne yan labai. A gabana aka rabu, na kalli mutum ce gaskiya ne fa kace, ya ce eh mana. In ba na mata sai da muka taso suke cewa to malam kana son cin ƙarya ne? In ƙarya alhaji wa zai ban na ce fa ne? To kaga duk da'afu leƙin kenan, rashin jahiltar Allah maɗaukakin sarki da jahiltar rayuwa. Shi sa wallahi mutane suna buƙata a karantar da su aqida, a karantar da su tauhidi, a zauna a kanta masa haƙiƙanin addinin musulunci, san abin da Allah ya ce, abin da annabi ya ce. Arzikin ka bai hannun wani, arzikin ka na hannun Allah ne, shi ke badawa, kuma bai ce ba zai baka ba, shi ma ba ƙarfin shi ya bashi ba, ba kuma iyawa shi bace wallahi. Amma sai ka zubar da mutuncin kanka.
Shi sa wani mai sarauta, wani tsohon gwamna yake cewa wallahi, ya ce ya yadda akwai giya a mulki. Ya ce sanda yake mulki mutum ɗaya ne ke ga mai gaskiya, kuma sai da ya tsane shi. Abokin shi ne kuma bai sai ce ba zai ga, amma da an ce ga wannan sai jirin shi ya ɓaci. Ya ce waɗannan na gefen shi su ne suke gaya mai ƙarya da gaskiya kawai. Duk abin da zai ce haka yake yin labai, ai mutane ma suna ta godiya. Ina fatan fahimta. Ya ce sai da ya sauka gaba ɗaya, sai ne waɗannan duka na fadan duk sun watse, duka sun watse. Ya ce sai wannan mai gaya mai gaskiya ne suke ce ba na gaya maka za ba, a lokacin yake ganin abin da yake gaya masa. Allah ya kyauta. Ayan dai kai kuɗi ko kai sarauta ko ka samu ka shiga uku, wallahi tallahi. To malam sai ce misal ma wa qali Giyas bin Ibrahim, kamar yadda ya faɗa wani malami suna Giyas ibn Ibrahim, haythu zada al janah fi hadith, a lokacin da ya ƙara fuffuke, yana nufin ma'ana tsuntsu, a cikin hadisin manzon Allah ne inganta, wanda annabi ke cewa la sabaka illa fi naslin aw khuffin aw hafirin. Babu musabaka wadda take a bar kwadaitarwa sai a wajen harbi da kibiya. Yana da kyau a zo a shirya musabaka wa APS seti wajen harbi da kibiya. Yanzu kuma a zamanance sai a ce mene? Wa APS seti harbi da bindiga. Duk da kibiya ma tana da amfani ta har yanzu, ko harbi da mene? Gwafa. To ya halasta a musabaka a wannan abin, ko kuma doki abin hawa. Ina fatan fahimta. Wajen sukuwa da zille zille da ake da dawaki ɗin nan, ya halatta a musabaka ake abu. Shari'a ma tana son wannan abin, an kwaɗe ta daga haka din. Ko kuma mene abin da yake hoffin shine kamar na raƙumi kenan, hafir kuma abin da yake kamar su dawaki kenan. To wannan annabi ce babu musabaka abin da ake so abin yabo irin sai wannan guda uku. Shi wannan malami da ya zo sai ya ce malam ya samu wani sarki yana wasa, ina almahadi ne ko yana sa da tsuntsun, sai ce malam karanta mana hadisin manzon Allah. Shine ce qala qalanin qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la sabaqa illa fi hufin aw naslin aw hafirin aw janahin. Babu dama malamai sun san hadisin, sai ya ƙara aljana. To aka rashin sa shi kuma yallaɓai ya san hadisin, shi ma ya haddace. Ina fatan fahimta. Ka san irin sarakunan da ba irin wani ba ne ka gidan dub. Awa ba irin sarakuna dub ɗin nan. Za ka samu ne ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisi, ya haddace kaza kaza, dan dai kawai sarauta ce. Kuma a zamanin akwai wasu kuraye malami, shi sa ya zauna ba malami ba ne. Amma in naka gidan ka ga wancan shiru ko fata bai iya ba, a ba wannan lokacin. Allah shi kyauta. Sai ce haithu, sai ce a irda'an lil mahadi, yawa saboda ya yarda da mahadi, haithu innahu kana yal'abu bil hamam, lokacin yana wasa da tantabara shi mahadi din, sai ya ƙara wannan saboda ya samu shiga. Wa yuhibbu zalika, kuma mahadi an san shi da son wasa da tantabara. Fa amara lahu bi badratin, sai ba da a bashi kuɗi kamar jaka ɗaya ta zina ta abin nan dinari ko dirhami. Falamma qama, lokacin da tafi, qala, sai shi ba da ya ce ashhadu anna qafaka, ashhadu ala qafaka annahu qafa kadhabin ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙeyar na tabbata ƙeyar makareci ne wanda yake manzon Allah ƙarya. Sun maƙala, sannan sai shi mahadi ya ce ana hamaltuhu ala hadha, ni na sa shi wannan ƙaryar. Fa amara bi dhabil hammam, sai ce aje yanka wannan tantabara din. Wato kwarjini na da ƙwan yardar da ni ya sa wannan ƙaryar, to don haka na daina wasan matabar, aje a yanka ta kawai. To kaji sarakunan kenan. Warafa da ma kana alaihi, ya daina wannan wasan da yake yi. Wa gairi zalika min hikayatil ajiba, ya ce akwai wasu ma da yawa cikin lahikayi masu yawa na irin suke kirkira hadisai su zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman fi kutub man allafa fi du'afa wal mawdu'at, kamar littafan da aka rubuta a wannan babi na ad-du'afa wal mawdu'at. Ina fata an fahimci wannan abin. Wannan shine fa'idar ƙarshe da malam ya so ya kawo mana a wannan babi insha Allah ta'ala. Mun gama babin kenan, kuma sai sabon babi. Da haka mu koma cikin littafin, malam ke cewa Malam ce babun la tataharrau bi salatikum tulu ash-shamsi wala ghurubiha. Wannan babi zai mana bayani kada mutane su kirdadi bullowar rana da yin sallar su, ko kuma kirdadi faɗuwar rana da yin sallar su. A ce saboda tsirfe ba za ka tashi nafila ba sai mene? Sai sanda rana za ta fito. Tsirfe ba za ka tashi sallar nafila ba sai mene? Sanda rana ta faɗi. Annabi ya hana wannan, laifi ne babba. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Hatim qala haddathana Bahz qala haddathana Wuhayb qala haddathana Abdullah bin Tawus an abi an Aisha annaha qalat wahima Umar innama naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yutaharra tulu'u shamsi wa ghurubuha. Malam ce haddathana Muhammad ibn Hatim, Muhammad bin Hatim ya ba mu hadisi, qala haddathana Bahz, Bahz ya ba mu hadisi, qala haddathana Wuhayb, Wuhayb ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdullah bin Tawus, Abdullah dan Tawus ya ba mu hadisi, an abi daga babansa Tawus ibn Kaisan, anna an Aisha radiyallahu anha, da gashi Allah kara mata yadda, annaha qalat, Aisha ta ce wahima Umar, Malam Sayyidina Umar yayi kuskure, shine wahima Umar, Umar yayi kuskure. Da haka na ku zo ko akwai auhama Umar anaku, duka dai suna kuma zuwa ga ma'ana ɗaya kamar da malamai suka faɗa. Ma'ana abin da ke cewa Umar ya kuskure shine Umar yana hana yin nafila bayan la'asar, su kuma mutane a lokacin suna yawan nafilfili bayan la'asar ɗin. Ta kai da Abdullah dan Abbas Umar har duka suka ta kana sallar nafila bayan la'asar sai a sa sanda a kwaɗa maka, kai baka san annabi ya hana ba. Eh, su Umar ba wasa mala. Kun fahimta? Allah samu dace, kowa da ɗabi'un shi mala. Yawa sai a kwaɗa masa da sallar na kasan abin da ya hana. To ku kallo wani abu kuma yanda ƙwazon tabi'ai suke da ƙwazo a wajen bautar Allah su kuma. Mu a rawatib ɗin ma, sunan rawatib ma ba a kiyayewa. To su har ƙare-ƙare suke saboda neman yarda Allah maɗaukakin sarki ma. Da haka Umar ya fahimci cewa hadisi na muke ce babu sallar nafila bayan asuba, babu sanya sallar nafila bayan la'asar, sai faɗi shi a umuminsa. Bai san da wancan hadisi na Sayyidina Ali muka karanta ba, cewa idan ranar tana tsakiyar sama da haskenta bata fara canza kala ba, ya halasta a nafila. Umar bai san da wannan karatun ba. Umar bai san cewa annabi ya dimanci sallar la'asar nafila bayan immediately bayan an yi la'asar ba. Umar bai san da wannan karatun ba. Wanne dai sani na umumin in an ga sallar la'asar babu nafila, da haka idan ya ganka sai ya sa duka. Abdullahi da Abbas ma ya taya shi, kuma da sahabbai da haka suke abin nan. Shine aka ce tambaya wajen malama Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, kin ji abin da Umar yake yi kuma kin abin da ba ta ce wahima Umar, Umar ya samu kuskure. Ma'ana wahima ya fahimci abin ba a yadda yake ba. Ita sai ta fahimci hanin da manzon Allah yake yi indal gurubi ne. Kun fahimta? To lalle akwai hani bayan la'asar, amma bayan gab da faɗuwar rana. To amma Umar sai ya ƙara faɗin karatun, shi ne ke nufin mene waham da ya samu sai na Umar. To shine ta ce innama naha Rasulullahi sallallahu alaihi an yutaharra tulu'u shamsi wa guruba. Abinda annabi hana shine a kirdadi bullowar rana ko kuma a kirdadi faɗuwar rana din, abinda manzon Allah kawai hana kenan. Jama'a kun fahimci abin ko? Sallallahu alaihi wasallama. Malam cewa haddathana Hasan al-Hulwani qala haddathana Abu Razzaq qala akhbarana Ma'mar an ibn Tawus an abi an Aisha radiyallahu anha annaha qalat lam yada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atayn ba'da al-asr. Qala faqala Aisha qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama la tataharra tulu'u ash-shams, la tataharra tulu'u ash-shamsi wala ghurubaha wa tusallu inda dhalika. Malam ce haddathana Hassan ibn Ali al-Hulwani, Malam Hassan ibn Ali al-Hulwani ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdul Razzaq, Malam Abdul Razzaq ya ba mu hadisi, qala akhbarna Ma'mar, Ma'mar ya ba mu hadisi, an ibn Tawus, daga ibn Tawus, an abi, daga babansa, an Aisha radiyallahu anha, daga shi Allah kara mata yadda, annaha qalat, tace lam yada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rak'atayn ba'da al-asr, manzon Allah bai daina yin salloli raka'a biyu ba bayan sallar asar. Qala, sai ce fa qalat Aisha, Aisha sai ta ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ne la tataharu dulu ash-shamsi, kar ku kirdadi fullo rana da yin nafila, wala guruba ko kuma faduwarta, fa tusallu inda zalika, sai ku ce a lokacin za ku yi sallah. Abinda annabi ya hana kenan. Wannan duk bayanai sun gabata a karatukan suka baya, a karatukan suka gabata ayin dogon zance akan wannan matsala din. Babu bayanin rakatain lataini kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusallihima ba'da al-asr. Babu zai bayani na musamman rako'i guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi kasance yana yin su bayan yayi sallar asar. Malam shi qala haddathani Harmala ibn Yahya at-Tujibi qala haddathana Abdullah ibn Wahab qala akhbarani Amr wa huwa ibn al-Harith an Bukair an Quraib mawla ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wa Abdurrahman ibn Azhar wal Miswar ibn Makhrama arsaluhu ila Aisha radiyallahu anha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama faqalu ikra alaiha as-salam minna جميعا وسلها عن ركعتين بعد العصر وقل إنا أخبرنا أنك تسلينهما وقد بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم نهى عنهما. قال ابن عباس وكنت أضرب مع عمر بن الخطاب الناس عليها. قال قريب فدخلت عليها وبلغتها ما أرسلوني به فقالت سل أم سلمة فخرجت إليهم فأخبرتهم بقولها فردوني إلى أم سلمة بمثل ما أرسلوني به إلى عائشة. فقالت أم سلمة سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ينهى عنهما ثم رأيته يصليهما أما حين صلاهما فإنه صلى العصر ثم دخل وعندي نسوة من بني حرام من الأنصار فصلاهما فأرسلت إليه الجارية فقلت قومي بجنبه فقولي له تقول أم سلمة يا رسول الله إني أسمعك تنهى عن هاتين الركعتين وأراك تصليهما فإن أشار بيده فاستأخري عنه. قال فقالت الجارية فأشار بيده فاستأخرت عنه فلما انصرف قال يا بنت أبي أمية سألت عن ركعتين بعد العصر إنه أتاني ناس من عبد قيس أم من عبد القيس بالإسلام من قومهم فشغلوني عن ركعتين اللتين بعد الظهر فهما هاتان. Bukhari Imam sai ce haddasana Harmala ibn Yahya at-Tujibi. Malam Harmala ya ba mu hadisi ya ce haddasana Abdullah bin Wahab, Abdullah dan Wahab ya ba mu hadisi an Amra ko قال أخبرنا عمرو يتي عمرو يا بام حديثي وهو ابن وهب دان وهب kenan an Bukair daga Bukairin an Quraib daga Quraib maula ibn Abbas radiyallahu anhuma wanda bararren bawa ne na Abdullah dan Abbas Allah kara masa yadda ya ce anna Abdullahi bin Abbas da Abdullahi dan Abbas wa Abdurrahman bin Azhar da Abdurrahman dan Azhar wal Miswar bin Makhrama da Miswar dan Makhrama su uku din arsaluhu ila Aisha sun aika shi zuwa ga Nana Aisha Allah kara mata yadda zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama wadda mata ce a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qalu suka ce ikra alaiha salama minna jami'an in ka je ka ce mu duka muna gaida Nana Aisha Allah kara mata yarda. Wa salha an raka'ataini ba'da al-asr ka tambaye ta game da nafila raka'a biyu bayan sallar la'asar. Wa qul ka ce inna ukhbirna annaki tusallinahuma ba ƙarya wajen salaf ba munafici ya ce ka fito fili ka gaya mata me ya faru ka ce an ce mana kina sallah raka'a biyu bayan sallar la'asar. Wa qad balagana anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhuma gashi labari ya kawo mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallolin nan. Qala ibn Abbas, ibn Abbas ya ce wa kuntu adribu ma Umara ibn Khattab annas alaiha da ni da Malam Umar dan Khattab sai na Umar dan Khattab mun kasance muna dukan mutane muka suna sallar wannan nafila din. Qala Quraibun, Quraibun sai ce fa dakhaltu alaiha sai na shiga wajen na Aisha Allah ƙara mata yarda wa ballagtuha ma arsaluni bihi na isan mata da abin suka aiko da shi. Fa qalat sai ta ce sal Ummu Salama a je ka tambayi Ummu Salama ne ka kai mata wannan tambaya din. Fa kharajtu ilaihim da na fita sai ban tafi wajen Ummu Salama ba sai na koma wajen waɗanda suka aiko ni. Fa akhbartuhum bi qawliha sai na ba su labarin zancenta.
Faradduni ila Ummi Salama, sai ka ce to eh, koma wajen Ummu Salama din ta ka tambaye ta. Bi mithli ma arsalu bihi ila Aisha, da irin abin da suka aiko ni shi zuwa, suka aika ni shi zuwa wajen na Aisha. Faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yanha anhuma, na ji manzon Allah tsira da mace Allah saboda gare shi yana hani daga yin wannan sallolin raka'a guda biyu. Summa ra'aituhu yusallihima, sannan na gan shi yana sallatar su. Amma hina sallahuma, lallai lokacin da ya sallaci na raka'a guda biyu din, fa innahu sallal asr, babu shakka ya sallal asr din. Summa dakhala, sannan ya shigo gida. Wa indi niswatun min Bani Haramin min al ansar, a wajena a lokacin kawayena wasu mata cikin kabilar Banu Haramin cikin Ansara suna zaune a ɗakina suna tattaunawa, ana fira kenan ko. Sai manzo Allah sai zo waje irin ɗaki ne mene bedroom ne, tutu bedroom ko, sai manzo Allah ya koma can gefe ya bata can da kawanta suna tattaunawa. Duk za mu zo mu ji fa'idoji da yawa cikin wannan hadisi ɗin da darussa masu yawa. An fahimta ko? Annabi je sallah shine sai ta ce to tunda a lokacin ya zo yana sallah ɗin, fa sallahu ma sai je sallah, mu muna can muna fi da mata ɗin. Farsaltu ilaihi aljariya, sai na aika wa manzon Allah da wata baiwa. Wa qultu, na ce qumi bi janbihi, ki tsaya a gefen shi manzon Allah sallallahu, ba a gaban shi ko a bayansa ba. Wa quli le kuma ki ce da shi ta qulu Ummu Salama, matarka Ummu Salama tana cewa ya Rasulallah, ya manzan Allah. To kai in banda mata da miji wa zai manzan Allah wannan abin? Ina fatan fahimta. Ai abadi ya sallame tukuna ko. To shi kenan ta aika shi ta ce ya Rasulullah, manzan Allah, inni asma'uka tanha an hatain raka'atayn, na ji kana hana wannan nafiloli guda biyu bayan sallar asar, wa araka tusallihima hima, gashi na gan kana sallatar su. Fa in ashara bi yadihi, idan ya maki ishara da hannu, fastakhiri anhu, ki ja baya ki rabu da shi. Kala sai ce fa fa'alatul jariya, wanda yana ta abin da aka sata. Fa ashara bi yadi, sai annabi mata ishara da hannu, koma kuma tukuna. Fasakharat anhu, sai ta ja da baya da ta bar manzon Allah. Falamman sarafa, lokacin da ya sallame, kala sai ce ya binta Abi Umayya, ya ke yar gidan Abu Umayya, sa'alti an rakataini ba'da al-asri, kin tambaya gaba da kai guda biyu nan bayan al'asar. Innahu atani nasun min Abdul Qaisi, wasu mutane suka zo da wajena daga cikin kabilar Abdul Qais, bil islam min qaumihim, da musuluntar jama'ar su, dangin su. Wa fashagaluni an rak'atayn lataini ba'da zuhri, da aka suka ɗauke hankalina daga rakoyi guda biyun da nake bayan sallar azhar. Fahuma hatani, da aka wa'annan su ne sallolin da ke na rama su na wannan lokacin da ban samu na yi ba. Ina fata an fahimci wannan abu. To ina ganin bari mu karasa karatun hadisin ko in ya kwana ya zo sai mu kwana a babun fa'idojin da hadisin yake ɗauke da shi. Allah samu dace. Malatu haddathani Habina Ayyuba wa Qutaybah bin Sa'id wa Ali bin Hujr.